Ya faru ne?
Ya ibtila'i ne dai kawai wanda Allah ya kawo aka kawai za su je tariya na rasuwan wani shiyan duga. Ka san kuma ta'aziyya ba wai wani kaya ne da za a lura ba. Hawan icen kuma sai ya sanadiyar cewa jirgin wanda har aka yi rasuwa haka nan.
Karuwan samun hatsuran jiragen ruwa a baya-bayan nan a jihar ya sanya tambaya a zukatan jama'a dangane da batun inda aka kwana kan rigunan kariya da jiragen ruwa na zamani da aka ce za a samar a jihar a kwanakin baya. Kan hakan, shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar, Abdullahi Baba Ara, ya bayyana cewa
Akwai babu lara, akwai su, amma dai yawan su ba su isa ba. Har ila yau batun maganan wayannan jirage da aka ce ka kuma lura daga bayan ga ai gwamnati ta so mu kawo sauyin jirage masu gudun nan, akwai su yanzu haka na koyi na faɗin Niger. To su ma dai girman su yayi kaɗan ya kwashe ainihin fasinja da kayayyakin su. Na da ba su aiki, suna aiki, amma dai gaskiya ba zai biya bukatan al'umma ba. So muna kira gwamnatin tarayya da na jiha ma baki ɗaya da Allah a taimaka a shigo da manyan jirage masu injin.
Na yi ƙoƙarin hukumar kula da sufurin ruwa ta Najeriya kan yawaitar hatsuran da ake samu. Dai shugabanta a jihar Neja, Adeboye Akapo, ya shaida min cewa bai da hurumin yin magana kan lamarin. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Sojin saman Najeriya sun kashe 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi 15 a wasu hararen da suka kai maɓuyansu a kewayen dajin Sambisa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Kamar yadda kakakin rundunar Air Commodore Ehimen Ejodame ya bayyana a yau Alhamis. Ojodame ya ce a jiya Laraba mayaƙan sojin saman Najeriya suka kai harin da zummar kawar da kwamandojin 'yan ta'addan biyo bayan bayanan sirrin da suka samu. Najeriya ta shafi shekaru 16 tana fama da ayyukan ta'addanci a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP, lamarin da ya haddasa mutuwa da ɗaiɗaitar ɗimbin al'umma. Har ila yau a Najeriya, tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya sake caccakar 'yan majalisar dokokin ƙasar, yana mai cewa sun fi waɗanda suka gabace su a jamhuriya ta biyu da ta uku lalacewa. Obasanjo ya bayyana haka ne a wani littafinsa akan tarihi da makomar Najeriya, wanda ya wallafa kuma ya ƙaddamar a kwanan nan. Ya bayyana kuɗaɗen ayyukan mazaɓu da ake baiwa 'yan majalisar, walau matakin tarayya ko jiha, a matsayin sata ƙarara, kuma wata dabara da suka bullo da ita don ciyar da kawunan su haram. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta ce daga tsakanin watan Janairun shekarar 2021 zuwa Yunin 2023, akalla mutane 1,844 ne suka rasa rayukansu sanadiyar ayyukan ta'addanci a shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Ƙungiyar dai ta bayyana hakan ne a cikin rahoton binciken da ta gudanar kan hare-haren da ke salwantar da rayukan jama'a a shiyar. Ga dai ƙarin bayani da shugaban ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sunusi, ya yi mana bayan gabatar da rahoton a jihar Lagos.
To, abin da ya kama Lagos shine irin ta'annati da taɓargaza da ake yi a kudu maso gabashin Najeriya, wato jihohin 'yan kabilar Igbo. Jihohin nan guda biyar, wato Anambra da Abia da Ebonyi da Imo. Wannan bala'i ya kai bala'i, domin wannan wuri ba a san shi da rikici ba, amma cikin 'yan shekarun nan ana ta zubar da jini, ana kashe mutane, ana sace musu dukiya, ana kashe jami'an tsaro, ana ƙona ofisoshin polis. Cikin shekara 2 mun yi kiyasa an kashe mutum 1,844. To kaga wannan bala'i ne, kuma mu mun yi imanin yawan mutanen da aka kashe ya fi haka ɗin. Don haka dole ne a tashi tsaye a yi maganin wannan masifa. Idan ba haka ba kuwa, to za mu zama mun samu kanmu a cikin wani yanayi wanda ran ɗan adam bai da daraja, domin yau a kashe mutum biyar, gobe a kashe mutum 10, wata ran ka ji ana kashe mutum 100 ma, sai wata ran ka ga ran ɗan adam bai da daraja. Wannan bai kamata ba.
Isa Sunusi kenan na hukumar watan ƙungiyar Amnesty a Najeriya. Daga Najeriya kuma sai Mali. A yau Alhamis shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya caccaki matakin ɗaga zaɓe har sai baba ta gani da mahukuntan ƙasar Mali suka yi, da kuma yadda suke yin darar mikiya akan ƙungiyoyin fararen hula. Ya yi gargaɗin cewa halin da batun kare haƙƙin ɗan adam ke ciki a ƙasar yana daɗa taɓarɓarewa sama da shekaru 5 tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki daga hannun zaɓaɓɓiyar gwamnati.
Sai kuma jamhuriyar Nijar, inda shugaban sojin watan gwamnatin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya naɗa mai ɗakin tsohon shugaban Nijar ɗin Dr. Clemence Aissata Habi a matsayin sabuwar jakadiyar Nijar ɗin a Amurka. Clemence ta koma rayuwa a ƙasar Senegal bayan mutuwar mijinta Janar Ba'ar Mai Nasara a juyin mulkin da muƙarrabansa suka yi mishi a shekarar 1999. Abdul Nasir Saidu, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Duk ɗan Nijar, mace ko namiji, wanda ke da ilimi, wanda ke da kima, wanda ke da basira, wanda ya zama to ɗan ƙasa na gari, wanda ke iya riƙe mukami na ko ina ne, ba mu da shakkun a bada wannan abun. Iyaka dai a sa ido, in mutum ya ce zai hita hanya, a maido shi bisa ga hanya, ko kuwa a ɗauki matakin keɓe shi na azauna da ke da kwai. Tana da sani, tana da kima, tana da basira wadda za ta bada damar ta riƙe wannan matsayin, i ko a'a? Mu muna cikin wanda ke iya cewa i tana iya riƙe wannan abun. To menene matsalar da za a zaton dan an naɗa ta a yi dibin ana so a karya, a juya akala ko a hana ruwa gudu cikin shari'a, wadda kuma hanya ce ta daban wadda ba ta da alaƙa ko kaɗan da wannan matsayi da ke da kwai? Tunda shi wanga ya zamanto nauyi ne aka azamata inda za ta je ta yi aiki da matsayin sunan Nijar. Wanga kuma takardu na shari'a marigayi hanya ce ta daban.
Abdul Nasir Sa'idu kenan, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a jamhuriyar Nijar. Sai kuma Togo, inda hukumar lafiya ta duniya a wani rahoto da ta fitar ta bayyana ƙasar a matsayin ƙasa ta 22 Afirka da ta ɓullo da rigakafin cutar zazzaɓin sauro da aka yi wa laƙabi da R21, ta kuma zama ta farko da ta aiwatar da shi a duk faɗin ƙasar. A cewar hukumar, wannan ya zo daidai da tsarin da hukumomin ƙasar ke da shi na kare lafiyar jama'a, musamman ma yara, a yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro a Afirka. Adija Amani, likita kuma shugabar sabon tsarin rigakafin da cutar zazzaɓin cizon sauro a ofishin watan sauro a ofishin yanki na Afirka, ta yi ƙarin bayani.
C'est un message d'espoir parce que ce vaccin ajouté aux autres interventions.
Sako ne a matsayin kyakkyawar fata domin wannan allurar a haɗe da sauran da ake da su za ta yi tasiri wajen rage da kuma kawo sauƙi ga yawan mace-macen da ake samu na yara da suke kamuwa da wannan cuta. Muna sane da cewa a ƙasashen da aka soma amfani da wannan tsari na allura da suka hada da Ghana, Malawi da Kenya, an samu raguwa na kusan kashi 13 cikin 100 na yawan yaran da ake samu suna mutuwa bayan kamuwa da cutar ta malaria. Sako na ƙara musu ƙwarin gwiwa don ganin sun karɓi wannan allurai su huɗu. Jama'a su fito su karɓi wannan allura su huɗu. Wannan na daga cikin barazanar da muke fuskanta, ganin cewa wasu bayan karɓar allurar sau ɗaya suke kaucewa. Hakan bai dace ba. Su mutunta wannan yarjejeniya bayan karɓar alluran sau huɗu, hakan tamkar kariya ce ga yara daga wannan cuta.
Quatre doses de vaccin, les enfants soient protégés comme il se doit.
Fassaran kalaman Adija Amani kenan. Wani sabon rahoto ya nuna yadda ayyukan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman ma a nahiyar Afirka, ke fuskantar barazana sakamakon matakin Amurka na dakatar da duk wani tallafi a wannan fanni. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Ƙasashen da za su fi shiga tashin hankali idan har aka dakatar da aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniyar saboda rashin kuɗi sun haɗar da Sudan ta Kudu da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Da yake jawabi, mai magana da yawun kwamitin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce halin da ake ciki, ƙasashen duniya musamman a Afirka suna cikin haɗari matuƙa idan har matakin na Amurka ya tabbata. A cewarsa, babu wata hanya da wannan aiki zai yiwu idan har babu isassun kuɗaɗe, don haka dole al'umma su kasance cikin halin rashin tabbas. A makon da ya gabata ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dakatar da bayar da duk wani tallafi na wanzar da zaman lafiya da yawansu ya kai dala biliyan 4.9, matakin da tuni majalisar ƙasar ta amince da shi. A yanzu haka akwai kwamitocin wanzar da zaman lafiya guda 11 da ke aiki ga dangadan a sassan duniya da suka haɗar da MINUSCA a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da UNMISS da ke aiki a Sudan ta Kudu da kuma MONUSCO da ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da sauransu.
To, mutane 15 sun mutu tun daga ƙarshen watan Agusta sakamakon harbuwa da cutar Ebola da ta sake ɓulla a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana a yau Alhamis. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International.
Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya yi maraba da matakin ƙasashen Turai game da girke dakaru a cikin ƙasar don ba ta kariya bayan nasarar cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakaninta da Rasha. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Shugabannin ƙasashen na Turai 26 bisa jagorancin Emmanuel Macron na Faransa ne yayin taron su yau Alhamis a birnin Paris suka amince da cimma matsayar haɗa ƙarfi don baiwa Ukraine cikakkiyar kariya da take buƙata. Wannan ganawa da ta gudana a gaban idon Zelensky da yanzu haka ke ziyara a Paris na zuwa ne bayan ƙudurin Vladimir Putin na Rasha yayin wata tattaunawarsa a China da ke shan alwashin ci gaba da yakar ƙasar. Emmanuel Macron ya ce Turai za ta girke dakaru a ƙasa da sama da kuma ruwa don baiwa Kiev cikakkiyar kariya da take buƙata. Da yake jawabi bayan kawo ƙarshen ganawar ta jigajigan EU a Paris, Macron ya ce a tattaunawar da ya yi ta wayar tarho da Donald Trump na Amurka jim kaɗan bayan kammala taron, ya bayyana cewa Washington a shirye take ta mara baya ga wannan tsari nasu na girki dakaru a Ukraine da zarar an kammala kullar yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin ƙasar da Rasha nan da kwanaki masu zuwa. Macron ya kuma ce Trump ya goyi bayan sake lafta takunkumai kan Rasha, wanda ya ce ba zai baiwa ƙasar ta gabashin Turai damar sake yin watsi da shirin tsagaita wuta ba.
Shahararren mai samar da tufafin nan ɗan ƙasar Italiya Giorgio Armani ya mutu, kamar yadda kamfaninsa ya bayyana a wata sanarwa. Armani, wanda ya rasu yana da shekaru 91 kuma ya daɗe yana samar da tufa, ya ƙware wajen yin tufafin zamani da kuma harkar kasuwanci, inda ya jagoranci kamfanin da ke samun ribar dala biliyan 2 da miliyan 300,000 a shekara. Sakataren tsaron Amurka Marco Rubio ya isa Ecuador domin tattaunawa da mahukuntan ƙasar kan yadda za su samar da yarjejeniyar yaƙi da waɗanda shugaba Donald Trump ya kira fataken miyagun ƙwayoyi da ke neman gurɓata yankin kudancin Amurka. Ga rahoton Abida Sha'ibu Baraza.
Ita dai ƙasar Ecuador tana matsayin babbar cibiya da fataken miyagun ƙwayoyi ke amfani da ita don gudanar da safara tsakanin kudancin Amurka da Turai da Amurka da kuma Asiya, lamarin da ke ci gaba da share fage ga masu aikata miyagun laifuka a duniya. A ranar 2 ga wannan wata ne Amurka ta sanar da ƙaddamar da farmakin farko akan wani jirgin ruwa da ke ɗauke da miyagun ƙwayoyi a gabar ruwan ƙasar Venezuela tare da kashe mutane 11. To sai dai mahukunta a birnin Caracas sun bayyana harin a matsayin kisan gilla. Wani lokaci a can baya dai, Donald Trump ya taɓa zargin shugaban Venezuela Nicolas Maduro a matsayin jagoran dillalan miyagun ƙwayoyi tare da ware dala miliyan 50 ga duk wanda ya taimaka don kama shugaban. Sakataren tsaron Amurka Marco Rubio ya ce farmakin da dakaran Amurka suka kai kan ayarin fataken miyagun ƙwayoyi a ranar Talatar da ta gabata na a matsayin gargaɗi kuma somataɓi, yana mai cewa Amurka za ta ci gaba da farauta da kuma kai farmaki akan waɗannan ɓata gari.
Adadin waɗanda suka mutu a girgizar ƙasar da ta auku a Afghanistan ya kai 2,200 bayan da a yau Alhamis masu aikin ceto suka tsamo ƙarin gawarwaki daga baraguzai a inda aka yi girgizar ƙasar, a yayin da waɗanda suka tsallake rijiya da baya suke fuskantar gagarumar matsala, inda ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa ke kashedin cewa kayayyaki na dab da yankewa. Ana ci gaba da laluben yankin da girgizar ƙasar ta auku a gabashin Afghanistan, a cewar gwamnatin Taliban, wadda ta ce baya ga waɗanda suka mutu akwai aƙalla 3,640 da suka jikkata. Za mu koma nahiyar Turai, inda Rasha ta yi watsi da duk wata tattaunawa da za ta yi la'akari da jibge dakarun ƙasashen waje a Ukraine. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Maria Zakharova ta ce Rasha ba za ta lamunci tattaunawa akan dakarun ƙasa da ƙasa da za ta zauna a Ukraine bayan yaƙi da ba ta kowane siga ba. Zakharova ta bayyana haka ne bayan da shugabar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta shaida wata kafar yaɗa labaran ƙasa da ƙasa cewa a farkon wannan makon ƙungiyar na shirin aikewa da dakarun ƙasa da ƙasa Ukraine bayan yaƙi. Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. To madalla, yanzu kuma lokacin labarin wasanni, ga mazajen wasannin sun shigo.
Michael Barka da wannan lokaci, masu sauraron, barka mu da sake saduwa.
Barka da zuwa, Abdullahi Isa.
Shi ne masu iya magana suka ce fata na gari lamiri ne. Bari in soma da ni.
Na'am.
A zaman da muke, a ce wani attajiri ya zo ya ce, "Abdullahi Isa, gabaki ɗaya dukiyata na har idan rai halinsa na miƙa," ban ce kai ba, ni na ce. Me za ka cewa?
A sai yi ma fatan alkhairi.
To madalla, wannan labari.
Labari ne faɗo yanzu yanzu nan, saboda shi na ɗauki labarin a labarin Neymar. Da cewa Neymar dai an bayyana cewa yana da kuɗi kusan biliyan 1 na dala yanzu haka asusunsa. Wani attajiri ne a birnin Porto Alegre da ke Brazil. Kuma kamar da kafafen ƙasar F5 da Ulol suka sanar, shi wannan attajiri gaban lauya ya kira lauya ya ce to har idan rai ya halinsa, ga baki ɗaya dukiyoyinsa, ya mallaki kaddarori da suka hada da gidaje da dai kayayyaki dai da dama, motoci da dai ababen daban-daban na more rayuwa. Ya ce ya damƙa a baiwa shi wannan Neymar.
Shi Neymar.